Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda muke gani, wannan shi ne inda muka tsaya darasin da ya gabata, yau za mu ci gaba da bayani. Mun ƙare bayaninmu ne da cewa ko kuma da ba da definition na mene ne element. To yau za mu ƙare ne da bayani akan mene ne mixture. Kamar yadda muka ɗan yi bayani a darasin da ya gabata, muka ce mixture yana nufin haɗi ko in ce kwaɓe. Don in na tsaya a haka ma, in aka ce mixed ana nufin haɗi. Idan ko na ce mixture ina nufin kwaɓe, kamar ka ɗauko wannan ka haɗa da wannan, ka haɗa da wannan, ka haɗa abubuwa dai da yawa a wuri ɗaya. Wannan za mu ce mixture. To, meye misalin mixture? Mixture kamar yadda muka faɗa wancan karo yana nufin a haɗa wannan, a haɗa wancan, a haɗa wannan, kamar irin a ce ƙasa, sand, sand yana matsayin mixture. In na tambaye ka meye wani misalin mixture na gaba, me za ka ce min? Akwai abubuwan misalai ko kuma in ce akwai misalan mixture daban-daban waɗanda suke a tare da mu. Kamar misali ka zo ka yi magana a ce irin a ce iska, air. Iskan da muke shaƙa tana tattare da abubuwa da yawa waɗanda duka suna nan kaman za su iya waruwa. Idan ba mu manta mun yi magana akan compound, muka ce compound wani abu ne wanda aka same shi ta hanyar haɗa wasu element guda biyu. Ɗauko wannan, a ɗauko wannan a haɗa, shi ne zai ba da compound. Shi kuma mixture shi ma haɗin biyu ne, sai dai bambancinsu shi ne wannan baya rabuwa da sauƙi, wancan kuma a sawwaƙe in ka san yadda za ka raba su, za ka raba su ba tare da wahala ba. To air yana ɗaya daga cikin mixture. Shi air shi ma haɗuwan in ce wasu gases ne. An ɗauki misali kamar in ce akwai oxygen, akwai oxygen, akwai misali a ce nitrogen, akwai misali a ce akwai, bari mu haɗa kaman carbon dioxide, bari mu sa shi a matsayin CO2, muka ce carbon dioxide, ƙiran shi na da, ƙiran shi na yanzu muka ce carbon four oxide. To, bayan wannan akwai kuma misali mixture har yanzu kaman irin madara, milk, shi ma madara shi ma yana ɗaya daga cikin misalin mixture, ma'ana an haɗa abubuwa ne da yawa suka haɗa madara. In ma ya so misali asalin madara ne ko kuma ka sayo madara a kasuwa ne an haɗa wannan. Akwai misali in ce fat, kitse, shi ne yake sa kake ganin misali nono yake fari da sauransu, kitse ne a ciki. A haɗa da akwai dole akwai in ce ruwa, water, sannan dole yana ɗan zaƙi, a ce akwai sugar, misali akwai sugar, akwai misali protein da abubuwa dai da yawa. Waɗannan duka misalai ne na mixture. Za ka iya searching example of mixture, za ka iya ganin su da yawa. Sai ta ɓangare ɗaya kuma banda mixture akwai compound, wanda muka ce compound kuma yana nan abu ne wanda an yi shi ko kuma an same shi ne ta hanyar haɗa wasu abu biyu waɗanda suke sun haɗu ɗin chemically, ma'ana akwai bonding a tsakanin abubuwa. In aka ce bonding shi ne misali ka haɗa atom na A aka haɗa da B, misali sai ya zo ya baka abu AB haka. Waɗannan abu AB ɗin ba za su rabu da sauƙi kamar a ce kawai ai ka nemo kwaɓe ne kawai ka zo kana da A, Misali, bari mu sa ƙaramin a. Misali a ce A plus B, kawai sai ya zo ya baka wani abu, ga A a gefe ga kuma B, yadda ba a haɗe suke ba. Wannan shi ne mixture. To in aka zo chemical compound kuma, ko kuma in ce compound kuma, ana nufin A a haɗa da B ya zo ya ƙare, ma'ana ya zo ya ba da AB, yadda AB nan rabuwansu yana da wahala. Misalin irin waɗannan su ne idan ka samu kamar irin hydrogen, misali ka samu hydrogen ka haɗa da oxygen, zai zo ya zama maka water. Wannan haɗuwansu nan ba wai irin haɗuwa irin mai ɗan sauƙi ba, a'a, haɗuwa ne wanda akwai chemical bonding a tsakaninsu, ma'ana idan wannan oxygen ne, wannan hydrogen ne misali, wannan hydrogen ne, to akwai wani hydrogen ɗin misali a nan, to akwai abun da ya haɗa waɗannan su biyun nan. Wannan abun kuma ba zai bar oxygen ya yi tafiyar shi ba kuma ya bar wannan misali hydrogen su yi tafiyansu ba. Dole suna haɗe. Wannan haɗuwansu ɗin shi ne zai sa ko kuma shi ne ya sa suka zama compound. Amma ka zo ka ba ni misali a ce ka zo ka ɗauki kamar yadda muka yi bayani a baya, misali a ce ka zo ka samu in ce ƙasa, sand, ko kuma mu ce dai air, iska kenan, air, iska. Shi za ka zo ka samu wannan oxygen gas ne a haɗa da misali wannan nitrogen gas ne. To mun representing nasu as molecules, a ce wannan oxygen ne, wannan ma, ma'ana wannan oxygen molecules tunda guda biyu ne, a haɗa da wannan ma a ce nitrogen haka. To a cikin mixture ɗin za su zo su zama, ba a ma sa musu irin arrow haka ma misali, za su zo su zama kawai, a'a, ga nan oxygen, a'a, nan kuma misali ga nitrogen, ba sa haɗe har yadda ma raba su zai zama wahala. In ka san yadda za ka raba su kawai za ka ɗauki wannan ka tafi da shi, ka ɗauki wannan ka tafi da shi in ka san hanyoyin. To misalin compound muna da water. Water is a compound that consists of hydrogen and oxygen. Then next shi ne akwai salt. Salt ma'ana gishirin da muka sani. Gishirin da muka sani nan yana ɗauke da abubuwa guda biyu. Na farko akwai chlorine, bari mu rubuta chlorine, da kuma sodium. Sodium. Yana da wa'innan mutane, yana da wa'innan abu biyu ɗin, misali a ce sai mu ce salt ko kuma in ce sodium plus chlorine zai zo ya zama sodium chloride. Wannan haɗewansu ɗin haɗewa ne wanda ba za su rabu da sauƙi ba, kamar gishiri kenan. To kamar irin sugar, shi ma yana ɗauke da misali a ce, misali mu ɗauki glucose, yana ɗauke da carbon, yana ɗauke da hydrogen, yana ɗauke da oxygen. Wannan 12, wannan 22, wannan misali 11. Wannan shi ne sugar. Haɗewan carbon da hydrogen da oxygen a nan ba wai haɗi irin na mixture ba ne, haɗi ne mai kyau. Waɗannan su ne taƙaitaccen ce bayanan da za mu bayar a matsayin mixture. Bari mu ba da definition na mene ne mixture. Suka ce a mixture, ma'ana shi abun da ake ce mishi mixture ko kuma irin haɗi ko kwaɓe, sai aka ce Contains, ma'ana shi mixture yana ɗauke da two or more, two or more, two or more constituent, ma'ana yana ɗauke da misali in ce wasu abubuwa waɗanda suka kasance biyu ko fiye da biyu, amma sai suka ce which, wanda, can easily, which can easily be separated, which can easily be, misali bari mu zo ƙasa mu ƙarasa, separated, which can easily be separated by physical means, by which can easily be separated by physical. Mun yi bayanin mene ne physical. Physical shi ne waɗanda baya, abun da baya buƙatan wani chemical abu, kawai shi abun da ya zama misali za ka iya amfani da ido, hannu, misali taɓawa, gani, ji, kunne, to shi ne physical. So which can easily be separated, wanda za a iya ware shi ta amfani da ko hannunka ko ka yi amfani da wani abunka dai na wani abu ba sai an buƙaci wani chemical reaction ba. Mun yi bayanin physical dai isasshe a darasin da ya gabata. Physical method, wannan shi ne definition na mene ne mixture. Wannan shi ne mixture. To in kana buƙatar definition na mixture dai wannan shi ne. To mun yi bayanin mene ne mixture, mun yi bayanin waye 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 waye. Yanzu abin da za mu yi a gaba shi ne, idan aka tambaye ka meye bambancin mixture da compound? Mun yi bayanin compound idan ba mu manta ba, muka ce compound is a substance which, misali muka ce compound is a substance which contain two or more. Shi ma kamar wancan, bari mu rubuta shi, compound is a substance which contains two or more. Shi ma mu ce constituent that are, waɗanda suke, sai mu ce chemically, bari mu ƙarasa rubuta nan, chemically binds together. Ma'ana waɗanda physically bind together, ma'ana su wanda sun haɗu, chemically bind together, ma'ana waɗanda sun yi reaction tsakaninsu ne sannan suka haɗu. Misali mun ba da irin ruwa da sauransu. Wannan ma in ce shi ne definition na compound. Meye bambanci tsakanin mixture da kuma in ce a nan compound? Bambanci tsakanin mixture da compound shi ne, mixture are not chemically bound, babban abun kenan. Mixture are not, misali mu ce it is not chemically bounded. Bari mu ce nan bounded, chemically Bounded together. Shi kuma wancan fa is, sai ka ce it is, kawai not ɗin za ka cire. It is chemically bound together. Babban babban bambancin su kenan. To, sai kuma properties, ya za halayyar mixture. Shi halayyar mixture yana daidai da halayyan, sai mu ce properties of mixture are the sum. Ma'ana properties of mixture. To, wannan ma zan iya baka bayani kawai in so ka je ka, za ka je ka zauna ka natsu ko kana karatu ma za ka gane. Properties na mixture shine are the properties of individual elements da suka yi making, the individual compound da suka yi making wannan mixture. Misali, in muka ɗauki oxygen, ka san menene halayyan oxygen? Yana ci da wuta. Sai aka ce menene halayyan, misali a ce ruwa, sai mu ce ko kuma mu ce dai mu bar maganar ruwa, mu ce carbon two oxide. Ko kuma in ce carbon two oxide, wannan CO. Wannan ma yana so ya ci da wuta, wannan ma yana son ci da wuta. Ko kuma mu zo mu ƙara da nitrogen. Wannan baya ci da wuta shi. To, idan ka zo ka haɗa su a wuri ɗaya, idan ka ƙyasta wuta misali, wuta zai kama wannan, zai kama wannan. Domacin shi wannan ba abun da wannan zai rage mishi, domacin ba chemically joined together suke ba. To amma ka kwatanta mini in da chemical ne, nan oxygen, nan kuma hydrogen, wannan yana ci da wuta, wannan yana ci da wuta. Idan suka zo suka yi reacting chemically, muna da 2H2 plus O2 zai zo ya ba da two molecules of water. Misali two molecules of water. Idan ya zama na haka, wannan mai ci da wuta ne, wannan mai ci da wuta ne, amma wannan sam baya ci da wuta. Idan ka riga ka haɗa suka zo suka zama compound haka, wannan compound ɗin ƙarshen ta ma kashe wuta zai yi. Wannan sai mu ce is chemically bind together. During chemical reaction an yi breaking bond, an yi forming na bond ta yadda wannan abubuwan properties na hydrogen da properties na oxygen gaba ɗaya sun ɓata, sun zo sun yi wani abu sabo wanda yake shi ruwa. Wannan shi ne babban sirrin menene bambanci tsakanin compound da kuma mixture. Na ƙarshe shi ne, shi mixture za ka iya zo ka samu wannan mixture yana da hydrogen, misali hydrogen mu ce guda 50. Misali zan maka, ba wai, ko kuma muce 50 centimeter cube of hydrogen. A wani mixture kuma, misali da hydrogen, oxygen nake magana, sai ka zo ka samu nitrogen kuma, misali nitrogen as 100 centimeter cube, 100 centimeter cube. Mene centimeter cube ɗin nan? Unit ne idan ban manta ba a physics. Wannan centimeter cube unit ne na volume. Ma'ana idan aka baka abu centimeter cube, in ya kai 100 ya zama lita ɗaya. In ya kai 50 yana rabin lita. Wannan centimeter, idan ban manta mun yi magana akan wani abu centimeter, mun yi magana akan millimeter, misali mm guda biyu, mun yi magana akan meter, mun yi magana akan kilometer. To, wannan unit da aka sa a nan ana nufin idan ya kai 100 zai zama meter cube ko kuma zai zama lita. Ma'ana yanzu wannan yana daidai da ka ce 1 liter. To, za mu zo mu gane a hankali dai. To idan mixture ka zo ka ɗauko wannan hydrogen yana 50, wannan kuwa nitrogen. So ba kullum ba ne mixture hydrogen da nitrogen zai zama 50 da kuma 100. Ma'ana wannan yana rabin wannan idan mun yi cancellation kenan. Wannan 50, wannan 100, ya nuna wannan rabin wannan ne kenan. To, ba kullum haka zai zauna a rabi ba. A'a, zai iya zama wata rana ka zo ka same shi a yanzu nitrogen ya koma kwata-kwata 2 misali centimeter cube, oxygen ko misali ya kai 1000 centimeter cube. In dai mixture ne bai da guarantee. Ma'ana kwaɓe shi wani za a kwaɓa nan da yawa, a'a, za ka je ka samu wannan ya fi yawa a cikin nan, duka ba damuwa. Amma idan aka ce wannan compound ne, shi compound kullum misali in ka zo ka ɗauki compound H2O, kullum zai zama H2O ne. Ba za ka zo ka same shi wata rana an zo an canza mishi wannan ba. In dai ruwa ne, zai zauna a matsayin shi na ruwa. Ba irin kwaɓe ba, misali ka zo ka ga kwaɓen, a'a wannan bai kwaɓu mai kyau ba, a'a wannan wani abu kaza ya fi yawa a ciki. To su compound in ma wannan ya fi yawa ya yi kaɗan, sai dai ya ware iya yadda zai yi ya zubar da saura. Misali a nan in mun duba, ana buƙatar hydrogen biyu, oxygen ɗaya. Sai aka zo kai ka zo ka samu hydrogen ɗin misali uku, sai ka zo ka samu, zan maka misali ne, sai ka zo ka samu misali hydrogen ɗin kwata-kwata misali guda biyu. Abun da zai faru shi ne hydrogen, abun da zai faru tunda guda biyu ka samu zai zama H2O. Abun da ya rage na hydrogen ɗin nan da bai samu oxygen ba zai tashi a iska, ya zama shi ba a yi aiki da shi ba. Amma ba za a ce a'a bari a lallaɓa a sa wannan, a'a ɗan misali ka ɗan sa abu misali ka ce ya yi ruwa-ruwa a ƙara ruwa a yi waye waye, a'a. Shi kawai in daidan shi ne daidan shi ne, in ba daidan shi ba a bari. To, za mu tsallake, za mu yi tsalle, za mu je gurin da ake abu mai suna separating techniques. Sai separation. Separation, idan aka ce separation ana nufin wawwarewa. Separation techniques, idan aka ce techniques, techniques, duk lokacin da ka ji kalmar techniques ana nufin dabarbaru. Separation techniques ma'ana dabarbarun wawwarewa, wawware me? Wawware mixture. Me nake nufi shi ne, yanzu kai ne kawai sai ka zo ka samu ‘yar sigan da kake da ita, ‘yar siga an kawo maka siga ga ta da yawa, sai aka zo aka sa maka ƙasa a cikin sigan. Misali nan sugar ne, sai aka zo aka sa maka ƙasa, sai ta zama ga siga ga ƙasa. Ya za ka yi ka ware su? Wane irin tunani ne za ka yi ka ware su? Kuma ƙasan nan akwai ƙanana, akwai manya, akwai daidai sigan, akwai wanda ya fi, bare ka ce za ka je ka yi tankaɗe. Ya za ka yi ka ware su? Separating technique yanzu zai koya maka. Idan ban manta ba a baya na ce idan ka zo ka sa wa wani abu ruwa ka je ka misali ka busar, misali kamar gishiri da siga, ruwan zai iya tafiya ya bar maka sigan. To haka a nan abun da za ka yi, za ka ɗauko wannan shugan kan nan, bari mu ɗauka misali a ce yana cikin wani abu kamar haka, kamar kofi, amma misali yana cikin nan haka, suga yana nan. To abun da za ka je ka yi shi ne za ka je ka ɗauko ruwa, misali za ka sa ruwa a cikin wannan kofin nan. Idan ka sa ruwa zai zo ya zama ruwan suga ko kuma ruwan shuga. Sai ka je ka ɗauki abun da ake ce misali abun tata ko rariya misali, to amma a cikin chemistry akwai abun da ake ce mishi funnel, bututu. In ka je ka ɗauki bututun nan haka, misali nan bututun kenan, sai ka je ka ɗauko bututun yana da abun da ake ce mishi filter paper. Filter paper wani abu ne round haka kaman kwali yake, amma an yi shi ne da yanayi yadda zai iya in an sa mishi ruwa a sama zai iya tace duk wani abun da ya zama a ciki wanda ba ruwa ba. To in ka ɗauko wannan filter paper ɗin, idan ka yankar da shi haka, ka yankar da shi ka raba shi huɗu, sai ka yanka, sai ka ɗauki haka sai ka naɗe, za ka iya naɗe shi sai ya zo ya zama haka. Sai ya zama tsakiyan shi da rami. Idan ka zo sai ka sa shi a kan wannan funnel ɗin, zai shiga cikin wannan, in ce wannan bututun nan da kyau. Kawai sai ka zuba ruwan, sai ka tace ruwan. Sai ka tace ruwan a babban wani abu haka. Idan ka tace ruwan, ruwan zai tatu, asalin ruwan siga ne kaɗai Zai zube a cikin nan. Nan kuma zai rage ƙasan da ya yi, misali, ya shiga maka cikin wannan, zai bar asalin asalin ruwan siga ne a ƙasan nan. To sai ka ɗauki ruwan sigan, sai ka je ka nemo, akwai abin da ake ce mishi beaker ne, ko kuma ka je ka nemo, misali kai ne dai, sai ka je ka nemo wani abu, tukunya misali, sai ka zo ka ba shi wuta, sai ka ba shi zafi, sai ka buɗe shi ta yadda tururi yana tashi, tururi yana tashi, tururi yana tashin nan zai sa siganka ya zo ya zama asalin siga ne kaɗai ya rage a nan. To in gishiri ne haka ne, in ma ya ne haka ne. To yanzu abubuwan nan ne, dabarbarun nan ne ake so a koya maka randa kana so ka tsame abu kaza daga wuri kaza, ko kuma abu kaza ya haɗu kaza amma ba reaction ne ya faru da wa'innan abubuwan ba. Ka iya samo kayanka kamar yadda muka iya samo sigan mu daga ƙasan da ya shiga ciki. Kuma idan ba mu manta ba, wannan siga, ko kuma idan za mu iya ganewa, za mu iya tunani da kyau, wannan siga da ƙasa ɗin nan are not chemically bonded together. Ƙasa yana nan da zaman shi, siga na nan da a zaman shi. Kowa zai yi aikin kanshi. To wannan shi ne, sai ka nemo hanyoyin da za ka bi. Ka ga farko dai ka je ka jiƙa wannan ruwan suga, ka jiƙa wannan suga ɗin da ƙasa ɗin. Ƙasa ba zai jiƙa ba, ka sani. Ka ga an samu hanyar ware shi. Haka dai muka bi muka ware to. A cikin separating techniques na farko akwai sieving. Sieving. Idan aka ce sieving, ana nufin tankaɗe. Tankaɗe da ka sani ake yi shine sieving. Ma'ana za a samu wani abu ne haka, misali bari in ɗan yi mana dai to. Abu ne ɗan haka wanda yake misali ƙasan shi nan, let's say to abu ne wanda za a nemo, za ka sa mishi abu ta ciki. Za ka sa mishi abu a ciki. Idan ka sa mishi abu a ciki haka zai zama a nan ɗin raga-raga. Rariya kawai nake ƙoƙarin kwatanta maka yanzu. Idan ka zo ka sa abu a ciki, idan kana son ka yi ka tankaɗe abu babba, ka ga za ka sa mishi, misali akwai rariya daidai, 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 kowanne daidai da daidan shi. To za ka sa mishi wanda kake so ka tankaɗe. Wannan rami da kake gani, gidan dara ƙarami a cikin nan. Misali wannan haka, haka gidan daran da wani abu zai iya wucewa ciki amma zai riƙe wani abu ɗin, ana gaya mishi mesh. Wannan sai ka nemo mesh of different size. Wani mesh ɗin faɗin shi kamar yadda na zana nan ne, wani kuma a'a rabi ne. Haka sai ka nemo wanda ya dace, sai ka yi wannan tankaɗe da shi ɗin. Wannan tankaɗe ɗin ana gaya mishi sieving. Sai ka riƙe yadda aka rubuta sieving. Wata rana za ka ji shi sosai. To in aka tambaye ka ya me amfanin sieving, ka ce ana amfani da shi gurin misali used to separate solid of different sizes. Misali, sieving is used to separate solid of different size. Ma'ana yana amfani ne gurin misali wawware abubuwan da suka zama girmansu daban-daban. Kamar wannan ƙarami haka, wannan kuma ya kai haka. To in ka sa su, sai wannan ya bi cikin rariyan, wannan kuma ya maƙale a sama. To, abu na gaba shine magnetic separation. Magnetic, magnetic. Magnetic wanda ka saba da shi ma tun yanzu in ma yana baka wahala. Magnetic. Magnetic yana nufin kuran ƙarfe. Magnet yana nufin kuran ƙarfe. Aka ce magnetic na kuran ƙarfe. Magnetic separation.
Wannan ana amfani ne da kuran ƙarfe gurin, ko kuma a ce mayen ƙarfe ne wasu suka fi sanin shi da shi, gurin wawware wani abu da ya zamana na ƙarfe-ƙarfe ne. Misali, a cikin wani abunka haka, sai ka zo ka samu ai a ciki ɗin akwai wasu abubuwa, amma daga cikinsu akwai wanda abun da ya zama ƙarfe. Ka ga kawai za ka je ka nemo magnet ne. In ka je ka nemo magnet, kawai za ka zo ka sa a ciki. In ka zo ka sa, zai ciccire maka duk wasu abubuwan da suka zama na kuran ƙarfe. To, idan muka tambaye ka what is important or how to use or when to use magnetic separation? So za mu ce we will use magnetic separation when a metallic object are need to be separated from non-metallic or magnetic object from non-magnetic. So ana separating magnetic from non-magnetic. Bari mu ƙarasa magnetic. Magnetic. Me ake nufi a nan shi ne ana ware abu mai kamuwa da kuran ƙarfe daga cikin abun da baya kamuwa da kuran ƙarfe. Kar ya zamana duka suna kamuwa, kuma kar ya zamana duka ba sa kamuwa. Kamar yanzu wani ƙarfe ya shiga garinka, za ka nemo shi ta amfani da wannan magnet ɗin. To, idan misali kana tunanin za ka yi tankaɗe, to idan kuma ƙanana ƙanana ne sun fi garin kan ma ƙanƙanta ba su waɗannan ƙarafuna ɗin, ka ga akwai damuwa. In ka yi amfani da magnet ne za ka iya ciro su. To, akwai abun da ake ce mishi sublimation, ba lallai ne mu iya fahimtar shi cikin sauƙi ba. Idan aka ce sublimation, sublimation, shi sublimation wani hanya ne da ake ware wani abu zuwa wani abu ta amfani da misali abun kawai, bari in ɗan ba mu, bari in ɗan kwatanta mana. Idan nan ruwa ne, idan nan ruwa ne haka, ko kuma mu ce ƙanƙara, sai ka sa mishi zafi, sai ya zo ya zama ruwa, sai ya zo ya zama ruwa. Misali, bari mu nuna alamar kaman kofi haka, sai ya zo ya zama ruwa. To, da ya zo ya zama ruwa, ka san idan ka sanyaya shi kuma sosai a freezer zai zo ya dawo ƙanƙara. To, lokacin da ya zo ya zama ruwan nan, misali sai ka sa zafin ya yi yawa, ya kai 100 degree Celsius yadda zai tafasa, to ruwan nan zai canza ya koma abu mai kamar iska, mai kamar iska. Misali, zai zama kamar abu mai kamar iska. Haka kuma idan ka fifita iskan nan ka sani zai dawo ruwa. To, idan akwai wasu irin sinadarai da su kuma daga iskan nan sai a sanyaya shi, kai tsaye zai dawo ƙanƙara. Har yanzu idan ka zafafa shi wani irin zafi zai dawo iska. Waɗannan ana gaya musu tashi, ka riƙe wannan yana da muhimmanci sosai. Tashi daga ƙanƙara, misali nan ice to water, nan liquid, nan solid ne, ma'ana yana da tauri, solid, nan kuma liquid ne, ma'ana yana da ruwa-ruwa. Nan kuma gases ne ko kuma in ce gas ne, ma'ana nan gas sai mu ce steam, steam, bari mu sa steam, steam. To, wannan abun da zai faru shi ne tashi daga ice zuwa water ana gaya mishi melting, melting. Allah sa ba zan sake yin bayanin nan ba, ko kuma Allah sa kun gane daga nan ba sai na sake yin bayani ba nake nufi. Melting shi ne tashin shi zuwa ya zama ruwa. Melting ma'ana narkewa. To, ya tashi daga ruwa kuma fa ya dawo nan kuma fa ana gaya mishi freezing, freezing, freezing. To tashin shi daga ruwa ya koma iskan nan fa ana gaya mishi me?
Evaporation ko kuma in ce vaporization. Vaporization. Bari in rubuta mana shi a nan. Wannan shi ne V V vaporization. Wannan yana nufin tashi daga ruwa a koma iska. Kaman fetur yana tashi daga ruwa-ruwa sai ya zama iska in ka bar shi a buɗe. To, nan kuma idan ya tashi daga iska ya dawo ruwa, in ka sanyaya shi, shi kuma ana gaya mishi condensation. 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 To, mu dawo ta nan inda aka samu direct ɗin nan daga solid ya zo ya zama gas. Shi wanda ya tashi daga solid zuwa gas ana gaya mishi sublimation. Wannan sublimation, ka ji yadda na faɗa, sublimation. Sublimation shi ne tashin abu daga solid ya je gas ba tare da sai ya bi ta liquid ba. Ma'ana in ruwa ne kana yin zafi, kana sa shi a cikin zafi kaɗan zai je ya kai ka ruwa tukuna. Daga ruwa in ka ƙara zafin sai ya tafasa sai ya fara tururi. Wannan tururi ɗin muka ce vaporization, wanda zai wuce ya kai ka gurin gases. Idan ka tashi sanyayawa kuma zai dawo da kai baya, daga gases ɗin zai dawo da kai wurin, misali in ka zo kai condensation nashi zai dawo ruwa. Daga ruwa kuma ka ƙara condensation zai zo ya dawo ice. Ma'ana in ka zo ka sa shi a freezer misali, za ka yi freezing nashi sai ya dawo solid. To, shi kuma condensation abun da ya tashi daga solid kawai ya je gas. Wannan ana gaya mishi sublimation. Haka kuma idan ya dawo daga gas kawai sai ya dawo solid ma ana gaya mishi sublimation duka. Bari in rubuta maka abubuwan nan suna da matuƙar amfani. Misali, solid to liquid. Solid to liquid ana gaya wa abu melting, melting. To, liquid to solid, na dawo baya kenan. To solid ana gaya mishi freezing. Freezing nan Z ne ya kamata, freezing. Wannan na gama da su. Sai kuma in tashi daga liquid sai in sa gas, sai in ce zuwa gas. Shi zan kira shi da, in ban manta ba me na ce? Na ce vaporization. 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 Na rubuta shi mai kyau a can. To, sai kuma na akwai I. Sai kuma misali a dawo baya daga gas ɗin a je liquid. Yanzu bari mu sa daga gas, ma'ana gas zuwa liquid zai zama shi kuma gas zuwa liquid zai zama shi is equal to gas zuwa liquid zai zama condensation. Condensation. Sai kuma na gama da wannan, ma'ana na haɗa solid da liquid, na zo na haɗa liquid da gas. Yanzu saura kuma in haɗa gas ɗin da solid. Sai in ce to solid to gas ana gaya mishi sublimation. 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 Wannan sublimation ɗin daidai yake ko da ka tashi daga gas zuwa solid ɗin, duka sunan ɗaya. To, muna sublimation na yanzu. Me ya Sublimation yanzu ka gane abu ya tashi kawai daga gas kawai ya zama solid. A wurin sublimation akwai amfani sosai, ko kuma abu irin sinadaran da za su iya yin sublimation wanda za su tashi daga ƙanƙaransu ko kuma daga dutsensu kawai sai ka zo ka ga sun tashi sun zama, misali in ce iska. Ana amfani da su ne gurin misali ka zo ka samu wani an haɗa ƙasa da wani sinadarin da yake iya yin sublimation. To abun da za ka yi shi ne za ka je ka nemo misali abun da ake ce mishi conical flask. Ana amfani da shi a chemistry, wani abu ne kamar haka na glass, wannan na glass ne, sai ka sa shi a ciki. Bai zanu mai kyau ba dai, amma sai ka sa ƙasan da waye-waye a ciki. Sai ka sa wuta a nan. Kana sa wuta, kana sa shi a wuta, tuni wancan abun da ke cikin solid ne amma zai zama gas. Kawai sai ya bi pipe misali, sai ya bi wani wuri, kawai sai ka zo ka karɓe shi. Yana zama gas don zafi, yana zuwa inda ba zafi. Kai ko da sama saman nan ya zo sai ka ga ya mammanne a jikin nan. Yana zama solid, sanyin yana fita zai zama solid, ba sai ya zama liquid ba. Sanyi ma'ana nan ne ka san tun ana ƙasan ya fi zafi, nan ya fi zafi. To in ya zo nan saman nan sai ya ji ai sanyin bai kai ya zama gas ba. Kawai sai ya ja, sai ya daskare a nan. Idan kana so in ka ba da zafin duka kuma zai iya shiga pipe naka. To, me sunan irin sinadaran da suke sublimating ko kuma wanda ake amfani da sublimation gurin cire su? Shi ne ana gaya musu ammonium chloride. Ammonium chloride yana ɗaya daga cikin sinadarin da ake yin sublimation da shi. In ka riƙe wannan ma ko a JAMB ko a ina ne, in dai ka ji abin da ya kama da sublimation sai ka zo ka ga akwai abun da yake irin wannan a matsayin option, kada ka tsallake shi. Haka kuma akwai iodine. Iodine, iodine, iodine wani sinadari ne shi ma, element ne ma wanda yake sublimating shi ma. Misali in an je an same shi, wani lokaci za ka zo ka same shi tattare da wasu abubuwa da yawa. To in ana son shi shi kaɗai ana amfani da sublimation wurin cire shi. Ma'ana za a sa shi a cikin wani abun da ake gaya mishi test tube. Misali ace wannan shi ne wani test tube, ma'ana abun da ake amfani da shi gurin gwaji. Wannan test tube ɗin sai a sa, misali sai a sa iodine ɗin a ciki, a cikin nan. Ana ɗan ɗuma shi kaɗan kawai zai zo ya zama iska. In ka tattara iskan nan, to in an haɗa shi da wasu abubuwan wasu wa'inda misali ko ƙasa ko wani abu, duka zai tashi ya bar ƙasan a nan a ƙasa. Sannan sai ya bar abun da ake ce mishi residue. Residue shine abun da ka yi, ka ɗauki abun da kake so ka zo ka bar abun da ba kyau. Abun da ba kyau ɗin ana gaya mishi residue. Daga nan sai ka tashi ka ga kana da asalin iodine naka a nan. Wannan separation techniques abu mai sauƙi. Na gaba shine filtration. Filtration. Idan aka ce filtration ana nufin tata. Kaman abu misali a cikin ruwa, misali abu a cikin ruwa sai ka zo ka sa rariya. Misali yanzu ƙarafuna ne a haɗe da misali, bari misali a ce, bari mu ce fetur. Sai ka zo ka nemo rariyarka. Sai ka nemo rariyarka sai ka sa. Sai ka sa wannan fetur ɗin a ciki, zai zo ya baka asalin fetur, sai ya bar wannan abun a cikin rariya. Ma'ana rariya tata ne amma ma'ana tace abu wanda ya zama na Ana amfani da rariya amma abun a jiƙe ba irin tankaɗe ba. Sai abu na gaba shi ne decantation. Decantation. In mun lura da irin abubuwan nan da muke yi ɗin nan duka suna cikin abubuwan da muke yi a gida ma. Misali, ko in ce kowa yana yin irin abun, kamar irin tata, ana amfani da magnet. Misali za ka ga wani abu ko wani abun shi ya ɓata, sai ka ga ya ɗauko magnet yana ta lalube da magnet ɗin. Lalube da kake da magnet ɗin, kana so ka ware abun can ne daga ƙasa, ƙasa tunda ka san ba magnet ba ne. Da ace ƙasa magnet ne, ba za ka gwada wancan aikin ba. Decantation shi ne shi kuma tsiyaye abu, kamar misali wannan ruwa ne. Ruwan nan yana tare da wani abu ko kuma ruwan ya tashi yana da wasu abubuwa a ciki kamar misali irin wasu ƙura-ƙura haka, kuma kana so ka yi amfani da ruwan a tsaftace. Wannan ruwan misali na cikin nan yana buƙatan ka bar shi ya kwanta. Idan ya kwanta misali abubuwan duka za su zo su haɗu a ƙasan nan, sai ka tsiyaye. Idan ka tsiyaye za ka zo ka samu asalin ruwa misali a haka, kai kuma ka ɗan zo ka ɗan tsiyaye misali, ka ɗan yi tsiyayenka. Misali ka ɗan yi tsiyayenka zai rage da irin ruwa mara kyau ɗin a ƙasan nan. So wannan ruwa mara kyau ɗin da zai rage maka a ƙasan nan shi za mu ce mishi a matsayin, bara mu ce mishi solid, mu ce liquid ɗin ne ko kuma mu ce solid, mu ce solid residue. Za mu ce solid residue. Ruwan da ka zo ka samu a nan shi kuma za a gaya mishi liquid. Me ya ake amfani da decantation shi ne ana amfani da shi wurin ware abun da yake ba jiƙa zai yi ba kuma zai iya kwanciya a ƙasa, ma'ana density shi ya fi na liquid ɗin, ma'ana ya fi liquid ɗin nauyi. To, akwai precipitation. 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 Wannan precipitation ɗin nan yana nufin misali yanzu ruwan gishiri da ruwan sugar, su ruwa ne waɗanda idan ka je misali ka sa su a wuta, kai za ka je misali ka busar da su, kana busarwa idan ruwan ya kusan ƙarewa wannan gishiri da kake gani da yana ruwa-ruwa ba wai zai fito maka kamar misali a kwaɓe ba, a'a, zai zo ya koma gari-garin shi, zai zo ya koma ba gari-garin shi ba ma tukuna, zai zo ya zama shi ƙwayan gishiri ba wai kawai yana nan kara zube ba ne, a'a, yana da alamu misali dungu ko kuma misali ka ga dai alaman wani abu da angle, yana da shape nashi na musamman. Wannan shape ɗin nan ana gaya masa crystal. Duk wasu misali sinadaran da suke da shape nasu ana gaya musu crystal. To lokacin da ka jiƙa shi wannan crystal ɗin zai collapsing, ma'ana zai zama ba shi da shape, kawai ya zama ruwa-ruwa. To idan ya zo kusan ruwan ya kusan ƙarewa, idan kana zafafa shi ko kana ɗuma shi zai zo ya koma crystal. Komawan shi crystal ɗin nan zai sa ya zama ko kuma yadda yake komawa crystal ɗin za a ce mishi crystallization. Idan ya zo ya fara zama crystal, wannan za mu ce ka yi crystallization.
So idan misali akwai wasu abubuwa fiye da ban da shi, misali a ce ban da shi misali gishirin, akwai wani abun da shi lokacin da ruwan ya zo raguwa, shi kuma raguwar ruwan shi nan bai kai ya zama crystal ba shi. To ka ga wanda ya zama crystal ya riga ya zama abu mai tauri, za ka iya tace shi sai ka bar misali wanda bai zama crystal ɗin ba. Misali yanzu wannan ruwa ne, idan ka zo ka sa wani abu a cikin ruwan nan, ka zo ka sa wani abu ɗaya daga cikin ruwan nan, iya zafin da ruwan yake da shi ɗaya zai jiƙa. Misali mu ce wannan ne ya jiƙa, amma wannan ba zai jiƙa ba, crystal nashi suna nan. To idan ruwan ya zo ya fara raguwa ko kuma ka ƙara zafi sosai, wannan ma zai zo ya jiƙa, wannan zai zo ya jiƙa idan ka ƙara zafi sosai. To idan ruwan ya zo ya ƙarewa, wanda yake misali irin jiƙa da wuri ko kuma wanda yake jiƙa daga baya ɗin nan, ɗaya daga cikinsu zai riga, misali crystal nashi zai riga fita domin shi yanayin da ake ciki yanzu ba zai ba shi daman ya jiƙa ba kenan, sai ya zama crystal. Ɗayan kuma bai zama crystal ba. To wanda ya zama crystal ɗin nan ka ga za ka iya tace shi a rariya, ka ga ka iya ka raba su biyun nan daban daban. Allah sa mun gane. In ba mu gane ba, za mu zo mu ƙara bayani a darasi na gaba. Za mu tsaya a nan da fatan mun fahimta ko mun ɗan gane wani abu daga cikin chemistry. Kada ka damu ka ce wannan topic ka ce bai da daɗi ko kuma ya ne, ka yi haƙuri, za mu zo inda kake. Mun gode sosai. Idan kana buƙatan ka ga sauran darussanmu, za ka samun su a My New Science School a YouTube ko za ka je idan kana cikin waɗanda muke musu darussa ta a WhatsApp ko Telegram, za ka same su a can. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wasu darussan na gaba.